أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآل محمد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan karan bayan mun gama bayani kan Ubangiji ba shi da zamani, ba shi da waje, domin zamani da waje suna kewaye abin da yake mai jiki ne, Ubangiji ko ba jiki ba ne, hatta da rayukan ba jiki ba ne, hatta da mala'iku ba jiki ba ne. Sai dai mala'iku suna iya samar da jiki da izinin Ubangijinsu, Allah ya ba su wannan ikon. Kamar yadda nan mutum yake da ikon sawwara abu a kwakwalwarsa in lokacin da ya ga dama, kuma ya kayar da nan tunani lokacin da ya ga dama, haka mala'iku idan za su zo su yi mu'amala da mutum sai sun halicci jiki wanda zai zo yi mu'amala da wannan mutum, kuma kamar yadda in suka ga dama da kun kun ɗin da Ubangiji ya ba su, suna yin jiki da sun ga dama kuma za su batar da jikin zai zama babu shi, domin in ba da jiki ba za su iya mu'amala da mai jiki ba. Yawa idan abu ba mai jiki ba ne za su yi mu'amala da shi da yanayinsa, kowane abu da yanayinsa suke mu'amala da shi da izinin da Allah ya ba su da ikon yin wannan abubuwan. Shi yasa suke tamathul. Har da za mu ga mala'ika Jibril ya zo wajen Sayyida Maryam alayhi salam, sai aka ce fa tamathala laha basharan sawiya. Bayan mun gama magana cewa Ubangiji ba jiki ba ne, ba kuma zamani ba ne, abubuwa masu jiki suke da buƙatar zamani da waje. Yanzu za mu zo game da dangantakar Ubangiji da bayinsa, dangantakar Ubangiji a kan kansa. Ana cewa dangantakar Ubangiji, kuma an samu wannan ne daga ruwaya da wani lokaci wasu Yahuda suka zo suka tambayi manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi dangane da nasabarsa. Idan ka tambayi mutum nasabarsa zai ce maka ni ne dan wane, jikan wane, dan kabilar wane. To sai suke cewa to Ubangiji shi kuma mecece nasabarsa? So da haka a wasu raya ya zuciya kwana uku manzo ya ce su jira, sai Allah ya saukar masa da sura Qul huwallahu ahad, ya gaya musu gashi nasabarsa. Wata raya kuma ta zo da suka tambaye shi sai ba su amsa da qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wannan ita ce nasabar Ubangiji. Mu idan an tambaye mu za mu ce wane ne dan wane, shi kuma idan an tambaye mu za mu ji game da shi za mu ce me bai haifa ba, ba haife shi ba. A wannan ruwaya ta Hammad bin Amru, a zaman da muka yi na zaman da makan, akwai wani abu da na so in tuna mana cewa mun ce wani mutum Habalu shi tambayi Imam Sadiq, Imam Ali game da Ubangiji ina ya kasance. Abin da nake sunan shi Abul Hassan al-Musili, mutumin Mosul. Yauwa. To da Yahuda suka tambayi wannan tuni ne na so in yi mana, dan na ji bayanin da ya gabata, bayani na biyu kafin wannan, wato wanda ya riga yi wannan biyu baya. Na ji maimaitawarsa da na saurara sai na ga Habalu na ce ashe Abul Hassan al-Mausili ne, manta ne na faɗi wannan kuskure. To abinda nake son kawo mana shine bayan sun tambayi nasabar Ubangiji subhanahu ta'ala, sai manzon Allah ya ba su amsa da qul huwallahu ahad. Shi ma akwai wani mutum Hammad bin Amru, shi ma ya tambayi Imam Sadiq game da nasabar Ubangiji, shi ma sai ya ba shi wannan amsa da qul huwallahu ahad. Domin dukkanin maganar su muna kafa hujja da ita ne saboda dukkaninsu daga manzon Allah suka karɓo, ba wata magana za su faɗa sai daga manzon Allah. Saboda haka sai yake cewa da shi qul huwallahu ahad. Qal faqala nisbatullahi ila khalqihi, nasabar Ubangiji game da halittarsa, ahadan samadan azaliyan samadiyan. Ubangiji shi samadi ne, ahadi ne, ahadi ne samadi. Samad tafsiri ne na ahad. Ahad shi kaɗai ne tal tilo. Samad kuma kowane abu ya ɗori kansa, kowane abu ya hau kansa, kowane abu da shi jingina.
Baki ɗaya kaf. Na wani lokaci sama tana nufin siɗif yake, wato tafsirin ahad, siɗif yake, ba shi da hauhawa daga wani abu, ba shi da ɓangarori, ba shi da yanke-yanke. Alayi halin dukkaninsu yana koma zuwa ga ahad. Azali ne samadi, wato ba shi da farko, faufau har abada farkonsa babu ita, har abada ƙarshensa babu ita. La zilla lahu yumsiku, ba shi da zil, wata inuwa. Sai dai ma'ana inuwa a nan da Hausa ne, abinda ake nufi inuwa wani abu madogari da yake riƙe da shi, babu shi. Muna ganin sama da ƙasa suna da abin da ake cewa force of gravity, jazibiya da take riƙe da su. Ubangiji subhanahu ta'ala ba shi da wannan. Shi halicci force of jazibiya, shi maganaɗisu, shi ya halicci sammai da ƙasa, ya sanya wannan. Wa huwa yumsikul ashiya, shi ne yake riƙe da abubuwa, duk wani abu Ubangiji subhanahu ta'ala shi yake riƙe da shi. Arifun bil majhul, Ubangiji subhanahu ta'ala shi ne masani da dukkan abin da aka yi ba sani ba, domin shi babu wani abu da ya buya gare shi. Ma'rufun inda kulli jahil, amma sannan kuma shi ma sananne ne gun kowane, hatta da jahili, ban sana malami ya san shi. Domin duk jahilcin mutum a cikin ransa akwai tunanin cewa akwai wani ƙarfi, wani ƙudura, wani iko wanda yake sama da shi, wanda kuma shi ya yi shi. Dutse yana da wannan, shuke-shuke suna da wannan, dabbobi suna da wannan, mutane suna da wannan, dukkaninsu suna da jin cewa akwai wani ƙarfi da yi su. Wannan shine. So da haka duk jahilcin mutum, jahiltarsa da ubangijinsa, ya san ubangijinsa, sai dai sani ne daidai gwargwado, daidai gwargwadon sanin mutum da ubangijinsa, daidai gwargwadon iliminsa da shi. Fardaniyan la khalquhu fihi wala huwa fi khalqihi. Ubangiji shi kaɗai ne, halittunsa ba sa cikinsa, shi ko ba cikin halittunsa, domin ba jiki ba ne. Inda jiki ne kamar iska ko ruwa ko haske, dukkan waɗannan jiki ne, za a iya cewa halittu suna cikinsa ko kuma yana cikinsu, alhali shi ba jiki ba ne. Gairu mahsusin, ba a jin shi, wala majsusin, ba a jin shi ji na jiki sosai, wato ji na zahiri da ji na baɗini duk ba a iya jinsa. Mutum ba zai ji shi ba kamar yadda yake jin sanyi da zafi, ba kuma zai ji shi ba kamar yadda yake jin farin ciki da baƙin ciki, duk babu wannan. Wayannan zafi, sanyi ji ne na zahiri, farin ciki, baƙin ciki ji ne na baɗini, dukkanin wayannan ba a iya dirakin Ubangiji. La tadrukul absar, gani ba a iya riska Ubangiji. Bayan da za a ga Ubangiji a wannan duniya da barzahu da lahira, ko ina Ubangiji ba zai yi baka gan shi. Idan ka sawwara daidai gwargwadon abin da sauranta ka gani, yana maka Ubangijinka, wannan shine wannan, kuma mun ce ba Ubangiji ba ne. Idan kuma a kana da imani da yaƙini da samuwar Ubangiji, shine Ar-Rahman, mai rahama, shine kaza, wannan kai ne hakikanin wanda ya san ubangijinsa, wanda ya san Al-Gafuru ne, At-Tawwabu ne, Al-Muntakim ne, Al-Mutakabbir ne. Wannan shine san hakikanin ubangijinsa, amma ba gani na ido ba, domin gani na ido za mu zo ba sun san insha Allah za mu yi magana akai shi Ubangiji ya baranta da gan shi gano na ido. Ya ala faqarub wadana faba'ud, ya ɗaukaka saboda haka sai ya yi kusa, ya nisanta sai kuma ya kusa, ya nisanta, ya yi kusa sai ya nisanta. Wato Ubangiji subhanahu ta'ala ya a cikin nisansa kusanci ne da kai, a cikin kusancinsa nisanta ne da kai. Saboda haka ma'ana ba bambanci nisa da kusa ga Ubangiji subhanahu ta'ala. Shi ne ya fi mu kusa fiye da jijiyoyin wuyanmu, shi ne ya fi mu kusa fiye da kawukanmu. So da haka usiya fagafar wa uti'a fashakar, an saba masa sai ya gafarta, an kuma gode masa, abin nan an bi shi kai sai ya gode, da kai bi shi sai ya gode, sai ya saka maka da alheri, wanda wannan biyayya din ma tana kuma zuwa ga mutum ne. La tahwihi ardu, ƙasa ba ta tattaro shi, babu wata ƙasa da ce ga Ubangiji ya zo a cikin ta, cikin planet.
Dukkan abin da ya halitta. Kuma wala taqilluhu samawato, sammansa ba sa iya ɗauke shi. So da haka shi yana wajensu kuma yana cikinsu, amma ba shiga da fita irin na jiki ba, mana yana ko ina. Yare ne na aƙida, yare ne na ilimi mai ɗaukaka na sanin Ubangiji subhanahu ta'ala. Shi yasa suke hamilul ashiya bi qudratihi, yana ɗauke da komai da ikonsa. Daimumiyun, domamme ne, azaliyun, ba shi da farko, layansa baya mantawa, wala yalhu, baya shagaltuwa, wala ya galatu, baya kuskure, wala yal'abu, baya wasa, wala li iradatihi faslun, babu kuma rarrabewa tsakanin nufinsa da faruwa abu. Da yayi nufi sai ya ci abu ya kasance, sai ya kasance. Akwai wani ruwaya da ta zo cewa dai shi ma har ila Ubangiji subhanahu ta'ala ahad ne, awwal ne, al-zahir ne, albatin ne. Wannan ruwaya ta zo tana cewa mutane su yi riko da Suratul Hamd, kul huwallahu ahad, da kuma wasu ayoyi na farkon Suratul Hadid. Wannan ayoyi na Suratul Hadid har zuwa aliyin bi zata sudur suna siffanta Allah da shine mahalicin sama da ƙasa, shine na farko, shine na ƙarshe, shine zahiri da batini, shi kuma ya san abin da ke cikin kirazan mutane. Wannan shine dangantakar Ubangiji subhanahu ta'ala. Saboda haka idan mutum yana so ya san dangantakar Ubangiji subhanahu ta'ala, ya dimoci karanta kul huwallahu ahad, ya fahimci mai ta kunsa. Wannan ita ce nasabar Ubangiji subhanahu ta'ala. Don nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.